أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A 'yan uwana musulmi, 'yan jam'iyyar APC da kuma mutanen kudancin Najeriya, Kiristoci da musulmin kudu da kuma 'yan arewa baki ɗaya. Ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan saƙo ne daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad Muhammad Lakwandawi, sarkin tudun Dakwa, ɗan malikin Dakwa, jekadan ɗan ruwatan Zazzau, garcin marusa in madalla, Durbin Jo FCT Abuja, Najeriya, wakilin Azbina Najeriya. Zuwa ga tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma 'yan jam'iyyar APC da 'yan siyasa arewacin Najeriya baki ɗaya. A wannan saƙo ne na jaje akan rashin nasara da tsohon gwamnan jihar Zamfara da aka yi convention na chairman na APC na ƙasa, wanda Allah bai bashi ba, domin Allah ke ba da mulki. To alhamdulillah, mun gode ma Allah mai kowa mai komai. Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari Talata Mafara, a tsohon gwamnan gwamnoni na jihar Zamfara, ɗan jihar Zamfara kuma ɗan arewacin Najeriya. Mun gode ma Allah dai nasara da baka samu ba, duk da haka an sake samu wannan kujera zuwa ga ɗan arewa, shine Alhaji Abdullahi Adamu, sarkin yaƙin Kefi. Alhaji Abdullahi Adamu, Allah ya riƙe ma kujerarka, kuma Allah ya baka ikon adalci ga 'yan jam'iyya da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. A sako zuwa ga Abdulaziz Abubakar Yari Talata Mafara, to ka sani dukkan wata matsala da ka samu a siyasance, matsalar nan ba taka bace, matsalar nan ta miyagun mashawarta da Allah bai baka ba. Waɗannan miyagun mashawarta da kake tare da su, su Sama'ila Kwanka, su Bello Dogo, su Alhaji Abu Ɗan Tabawa Gada, su Sani Gwamna Mayanci, bai kamata a matsayinka na mai hankali mai ilimi ba, wanda ya san abin da yake, ka ɗauki jahilai su zama suke baka shawara. Ai ko da duniya ta lalace, mai salati ya ɗara mai goge. Duk yadda za ka butulce, kai ka san cewa kashin Yarima ya kwanka, kashin Yarima Ahmad Sani Yariman Bakura ya hi Bello Dogo gare ka, kashin Yarima ya hi ɗan tasha Sani Gwamna Mayanci, kashin Yarima ya hi ainihi Alhaji Abu Dan Tabawa wanda ya zagi sarkin Hilanin Bungudu, ya zagi Alhaji Altina Gada, yana cin mutuncin mutane. Kuma duka waɗannan mutanen da ke baka shawara ba mai takardar secondary school. Ko mutanen nan ba son ka suka yi ba, kai baka sani ba. In ma baka sani ba, ka sani tsoron ka suka yi, koko sun ma sihiri, koko sun bi bokaye da malaman tsubu sun maka asirai na banza na ƙarya na yaudara sun mallake ka. To ka sani waɗanda ɗan uwanka su ya haya su shi Jahur ɗan Auta su ka son ka, don duk ta yadda suka yi da kai ba wai suna son ka ba saboda Allah ne, suna son ka saboda abinka. Menene saboda abinka? Abinda siyasa su tare da kai, idan ka ci siyasa sun ci, in baka ci ba su sun ci. Zaman da suke da kai kenan. Saboda ka Abdulaziz Abubakar Yari, kamar da al'amari ga Allah, Allah ke ba da mulki, bai baka ba. Kuma tsohon sanata, ina muku murna da kujerar da kuka samu. A gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Alhaji Bello Matawallen Maradun, Allah ya taimake ka. Idan Allah na son shugaba da rahama, yana so ne da nasara, sai ya baka shugabanni wazirai na ƙwarai, irin wazirin da Allah ya ba Annabi Musa, Haruna. Ba Allah ya haɗa ka da Kwanka ba. Mutane ne waɗanda zaman da suke da kai zama ne na cin amana. Ko da kyauta ka ba wani ₦500,000, abin da za su bashi ₦100,000 sun raba su da haka za su arziki. To saboda haka waɗanda an naka yan wanka ne, yau da ɗaya daga cikinsu da Kwanka ke da kujerar da ka samu, wallahi duk zura a gidanku ba wanda zai iya ba kwabo. Da Bello Dogo ke da arzikin da Allah ya baka, wallahi duk zura a gidanku ba wanda zai ba kwabo. Da Abu Dan Tabawa ke da arzikin gidanku, wallahi duk zura a gidanku, bare ɗan tasha Sani Gwamna. Saboda haka waɗannan mutane da kake tare da su ba masoyanka ba ne, maƙiyanka ne, waɗanda kawai sun mai da kai kamar baka san abin da kake ba. Saboda haka ina maka jaji, Abdulaziz Abubakar Yari, na san ka, ka sani shekara 20.
Na zo gidanka na zauna na yi addu'o'i irin abin da Allah ya hore mu, kuma addu'a Allah ke karɓa addu'a. Kai da kake gani malami ko kana ganin kai wani karatu sai kai addu'a Allah bai karɓa ba, mahaukaci da ke kan bola ya addu'a Allah ya karɓa. Na zo gidanka sai da kowa ya wace ya bani, daga ni sai kai sai mutanenka. In ba zan manta ba, zaɓen ka na gwamna na farko na yi maka alƙawari cewa idan baka zama gwamna ba ka sa a halbe ni. Ran da na ce ma haka sai da ka tsangwama saboda irin abubuwan da ka kashe da irin asarorin da ka yi. A ran da aka yi zaɓe ina Mahora aka yi zaɓe, sai ran da aka kama Jahar Dan Auta muna tare da shi. Amma Allah ya baka gwamna sai da shekara 4 ban koma ba. Na koma kace me nake so, ga ni ga haga Kwanka ga Bello Dogo. Na ce ba ni buƙatar komai, kwangila ban kwangila, saboda idan na yi kwangila abin da haƙƙin al'umma ban da abin da zan biya shi lahira ba ni so. Kace a bani Hilux sabuwa, suka bani Hilux babu injin. Na zo sai da na kashe 800,000 a wata Ford Ranger da ka bani. Na ɗauki motar nan na bada ita kyauta. Na roƙi Allah, Allah ya bantawa, saboda ni mai arziki ne gwargwadon zarafi, ina da rufe asiri da sutura. Abin da nake da shi wallahi duk ɗan siyasar Najeriya bai bani shi. Saboda daga lokacin da ka zama gwamna, gida da hili irin na almajiri, a matsayina na almajiri ina da yafi 100, kuma duk Najeriya ba mai bi na bashi. EFCC ba taɓa kama ni ba, ba a taɓa kai ni kotu ba, a taɓa kai ni police station ba. Saboda ka Abdulaziz Abubakar Yari, maƙiyanka na gindinka. Waɗannan su ne su Kwanka. Kwanka ne ko Kankare ko ƙato. Masha Allahu kana la quwwata illa billah. Na ji wani daga cikin yan uwanka yana Allah ya isa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To matsalar ka Abdulaziz Abubakar Yari kai ba matsalar shugaban ƙasa ba ce, domin Allah na son ka, al'umma na son ka. Amma kana tare da maƙiyanka suna nan gindinka su Sama'ila Kwanka. Sama'ila Kwanka takarda ko ta firamare baya da ita bare ta secondary school. Su Bello Dogon da ka ɗauka mutane su sun fi kowa. Mu 'yan Zamfara ne, kuma ba a iya koran mu Zamfara, kuma ba a iya yadda mu Zamfara. In ban manta ba, na yi addu'a wadda na sa aka yi, duk wanda ke cikin jihar Zamfara ya ji ta a Radio FM. Ina ganin FM kuɗi abin da na baya aka sa addu'a nan naira 600,000. Malamin da ya addu'a nan na kai shi Makka, na kai almajiri hafizin Qur'ani sama ga mutum 25 Makka. Amma daga ƙarshe bayan an yi zaɓe na biyu ka ci nasara, aka ce in baka ci zaɓe ba gaban su Aminu More Kala da mutanenka su Alhaji Umar Dan Mai Gadi. Akwai wanda suka yi ikirari cewa za su ƙone gidana, za su ƙone gidan Sarkin Hillani Abu Hanafi. Kuma dalilin haka na sa kama su, kuma na roƙi Allah, Allah ya baka kujerar da ya baka. Amma ran da na taho gurinka da ni da Alaramma ka ba mu 250,000, Allah ya saka ma da alheri. Kuma na nemi sarauta ka ba Abubakar Hanahi ruwan ɗoruwa, wanda yake wannan kaya alƙawari. Kuma na nemi kujera, ni ban taɓa neman kujerar siyasa ba a kakkaren kaina, kuma ina ɗan takardu na makaranta, na yi karatun boko, kuma ni kaina zan iya zama gwamna, don gwamna Allah ke bada. Ka gani, gwamna Allah ke bada, ni kaina ina zama gwamna. Ina iya zama gwamna kuma zan a Zamfara a jihar taka, saboda ni dan Zamfara ne. Ina iya zama gwamna. Amma muka zo ka ba mu naira 250,000, muka ta ke dawowa mai maka murna, na zo da motoci sama ga mota 40 da mutane da sarin da jiniya da limousine, wanda duk jihar Zamfara ban ga wani sarki mai mota ta ba. Amma ƙarshen ta ƙofar gidanka ga Sama'ila Kwanka baƙin ƙato, ga su Bello Dogo mayaudara, ga su Abu Ɗan Tabawa ɗan agaji, wai ɗan agaji ya yi sarkin malamai. A ƙofar gidanka wani SSS Augi ya yi kuke rifle zai halbe ni, in shiga gidanka zai halbe ni don ga ɓarawo ko maroƙi. Ga ɓarawo ko maroƙi Augi. Daga nan da baƙin ciki ya kama ni, Mahora ma daina bi ne, na koma sama, na daina hawan mota. Jirgi na koma, in ma zan zo Mahora sai in zagaya, in zan je ko Sokoto zan je sai dai in zagaya ta Maraɗi. Kuma ko wannan zuwan da ka gana gidanka, Sama'ila Kwanka ya matsa mai in zo gidanka in gaishe ka in ma jaje. Wannan dalili ne na zo ne maka jaje, kuma ne maka addu'a Allah ya baka lafiya. In kuma na baka invitation na za a yi aure, kace a bani kuɗi. Su Kwanka suka yi kabe kabe gara a bani kuɗi. To Kwanka kai an macaci, kai ke da mata guda a ilo. E, yan mata da irin ta Kwanka ko da ƙasa yana mulmulata. Mata guda kamar idan hitilan mashin. Ko da na zo Talata Mahora ina da mata huɗu. Ina da mota uku ta shiga da riga mai kyau, ka sani. Kamin ka mallaki keke Kwanka kana tsuguna a kemis kana sai da yan ƙwayoyinka da sauransu. Ni ina da motar shiga. Kuma abin da za a bani a baka ka kai ma matarka guda a ilo. Saboda haka Abdulaziz Abubakar Yari, yan uwanka su Jahar Dan Auta su yan uwanka, amma duk waɗannan maƙiyanka ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau idan Allah ya yi iyawarsa ka riga Kwanka mutuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kwanka sai ya bara.
Duk waɗannan babbakun ƙattan jahilai da ke kewaye da kai, munafikai. Malamin Qur'ani ba, amma su mawaƙa da 'yan iska ana iya ɗauka kuɗi a basu, su karo duk ana kai karo Makka. Ka ganni Makka, ka ganni Madina, baka taɓa bani kujerar Makka ba. Amma dan iska an ba da ɗan wiwi da ɗan tramol da ɗan ƙwaya duk an ba su Makka. Abinda kuka ɗauki malamai mayin wata malami bai arziki, to Allah ya masarki malamai arziki. Na je na ba da hili na gina masallaci a ainihin Federal Secretariat Janyau ta Gabas. A dalilin nasa sunan mahaifinka, masallacin Abubakar Yari Talata Mahora, shine ɗan Lawal yasa aka cire signboard ɗin, aka zo aka tura masallacin, aka ce masallacin 'yan Shi'a ne. Masallacin yana na aje a duba. Na ga masa bayan Kwanka ga ya aje a gyara, ni na ba da masallacin sadakatar jariya, amma tunanin aka Abdulaziz kai ne Allah kai za ka yi min arziki. Shi na sa an kaƙe zuwa a yi aikin a nan ne mutanen Talata Mahora tun da ka zama gwamna shekara kusan 16 da ta wuce. Kai tun kafin ka zama gwamna da na dawo Abuja, mutanen Mahora gidana suka sauka. Mutanen Mahora gidana suka sauka dalilin wa? Dalilin ka. Kuma duk Talata Mahora, billahi allazi la ilaha illa ban san gidan kowa ba. Sai wannan bakin ƙato Sama'ila Kwanka da kai ni gida ne. Bakin ƙato ya kai ni gida ne, ko ruwan sha bai bani ba. Allah ya isa mangare. To saboda haka Abdulaziz Abubakar Yari, ka sani waɗannan ƙattan da ka gewaye ka maƙiyanka ne, kuma maka san ka na gindinka. Mu son ka muka yi tsakani da Allah. Kuma ko da na zo gidanka ka bani kuɗi lokacin da bani da su, ka bani riga lokacin da bani da ita, amma ba ka gani tsirara ba. Don ko da na zo gidanka na zo da mota chassis 504 sabuwa dal. Na zo da riga ta mai kyau, kuma a malami na zo, ban zo a maroki ba. Kuma ilimi da karatu da baiwa Allah ke badawa. Duk mulkin ka Abdulaziz ba kai Annabi Sulaimana ba. Annaban Allah Sulaimana yana mai mulki, aka zo mai da labarin wata mata a Sham, inji tsuntsu alhuda-huda, yasa aka yi bincike, aka tabbata da binciken da an kai gaskiya ne. Allah ya yi umarni ga Annabi Sulaimana ya aika ma Balkisu sako na wasiƙa, innahu bi Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Aka ba ta wasiƙa, Balkisu ta yi ƙoƙari za ta zo ta ga annabin Allah Sulaimana, inda ta biyo hanya tana zuwa gabanin zuwan Balkisu, Annabi Sulaimana ya yanke shawara, aka ba shi labarin akwai gado, tana da gado na sarauta, tana da arziki, wanda yake aka zo aka ƙawata garin Annabi Sulaimana da duwatsu na zinari, aka yi kwalta ta zinari, aka zo aka yi wani ado na gilas na karau, inda aka ba shi labarin gadon Balkisu ha tana da wani gado na sarauta, ce ya za a ɗauko gadon? Aljani Ifiritu ya ce zai ɗauko gadon nan kamun Sulaimana ta daga matsayinsa, daga mazauninsa. Ya ga abin yayi nisa, wani bawan Allah yana can tsugunna ba a sani ba, irin su Alkwandawi, ya ce ya Sulaimana, ga gadon nan gaban ka, kamin gida ka sama ta kasa. Allah ya gwada masa aya ne. Saboda haka su Kankare da Kwanka da ƙato, Allah shi isan magare su. Kuma yan uwan Abdulaziz da iyalan Abdulaziz, ku masu Kwanka, Allah ya isa, Allah shi isa muku gare su. Domin su Kwanka su suka zuban ma Abdulaziz mutunci. Duk mai kuka da Abdulaziz yayi kuka da Sama'ila Kwankare Kwanka. Waɗannan ƙattan banza su ne suka zuban ma da Abdulaziz mutunci, kuma su suka ci amana te. Ka ɗauki 'yan tasha da 'yan iska da marasa mutunci ba zagin mutane, wai su za ka zama shi. Allah bai baka wazirai na kware ba. Abdulaziz, kai ba munafikin Allah ba ne, ba ka alƙawari ka warware. Domin kamun alƙawarin sarauta kamun na ce ka ba Ahmad Bayas Ahmad Usman ruwan ɗora kujera ka bashi, amma ni ban karɓi kwangila ba. Kuma abin da na samu ina nan ina cin abina, ina cikin ruhin asiri. Na zo ranka a ba malam wani abu. Ka gani ai akwai yaro Zanna tare da kai, ko shi da na ga matsala ce wallahi zan haɗa ma, amma Zanna kashin Zanna wallahi da yayi waɗannan kattan. Saboda shi Zanna ba dan uwanka ba ne, bai cutar ka, domin in ya cuce ka ba ta za ku, yana nan yana maka biyayya. Ba a ce duk mutanen da kake tare da su ba mutanen kirki ba ne, amma Sama'ila baƙin ƙato Kwanka, dukkan cin amana da aka yi mata da shi, Allah shi ya san ma gabaron dai. Allah shi ya san ma gabaron dai. Yanzu da akwai sarkin hawa ne a Jahar Dan Auta, Allah shi ya san muku ga Kwanka. Jahar Dan Auta, Allah ya san muku ga Kwanka. Ya tsoho, Allah ya san muku ga Kwanka. Matan Abdulaziz da mutanen Zamfara, Allah shi ya san mana ga Kwanka. Allah shi ya san mana ga Kwanka. Mu yan Zamfara ne, ko mu muna da haƙƙi a kanka. Allah shi ya san mana ga Kwanka. Su za mu yi ta wurin Allah ya isa. Ko billahi alladhi la ilaha illa ba za mu yahe musu ba, Allah shi isan mana gare su. Muna nan muna wurin Allah ya isa. Muna da malamai direbobin Qur'ani ba fasinjan Qur'ani ba. Sama'ila Kwanka bakin ƙato, muna nan muna ma Allah ya isa. Kuma duk ɗan Zamfara ya tsine ma Kwanka, Allah shi isan mana gare ka da kai da magoya bayan ka. Kuna ci amana Abdulaziz, kuna zalunce shi, Allah shi isan mana gare ku. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna na sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya. Ina nan a daidai. Ina nan a daidai, mutum ya zo ya same ni.
Ina nan a daidai, a zo a same ni. In na aje waya ka minti 10 in mutu. Yau na isa mutuwa, ina da mata huɗu, ina da ɗa 18 da Allah ya bani, kuma ina da mota shiga, ina riga kware. Ba kuna bani riga bani, Allah ya ma arziki. Kun ɗauki malamai kaji, in kuna buƙata ku watsa musu haci, in suka tsince kuka gama kama na kama ku ta jifa. Allah shi isan mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sako daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Kadimul Islam Dr. Muhammad Dan Muhammad Alkwanda wai tabarya ko haɗe ke kwana tsaye.